Rigima da aka yi, aka kai da Turawa don ainihin a kan mulkin su, a kan mulkin su, su masu talakawa. Abin da aka yi a lokacin nan na mulkin NEPU, lokacin muna yara, amma dai daga tarihi mun san mulki wanda yake na ainihin fir'aunanci. Mutum yana matsayin mallaka, ma'ana shi ne kana matsayin ko dai buhun siminti na Dangote, ko katin madara, ko Indomie, a aje ka nan, a kai ka nan, ba ka ce a'a ba. Kuma magana ma 'yanci ku babu shi. To inda ke akwai ilimi, inda Allah ya faɗa ilimi a kan farko tarihin NEPU, to ba za a yi ka zo ce za ki nasara. Ɗan NEPU za ka NEPU. Baya neman kuɗin mota, baya neman ainihin kuɗin abinci. A wancan lokacin zai je, kun san Bagwanja? Kun san Bagwanja? Ko ka san Bagwanja?
Baba.
Me Bagwanja? To shi ne yara ne mutum ne bai. To ka gani ko? A wancan lokacin na ƙauye mutum zai ɗauko Bagwanja matarsa. Bai sani ba, ya je ya sayar sisi ko sule ko sule, ya biya kuɗin mota tare. Ko ya zaka matarsa, ya ɗauka ya je sayar. Ya je kan nufi dawo a yi ta rigima da matar, ya ce na ɗin, na yi ɗin. Ma'ana shi ne kayan da matar ɗauka je sayar. Mutumin domin akwai ilimi a zuciyarsa, ya san me yake a matsayin aƙida, shi ne ya zai ba da gudunmawa wani abun. Shi ne NEPU. Sarakunan wancan lokacin nan sun san me suke yi a matsayin kai mallaka ne nasu, kayan su ne. Dan yau ka ce shi ya yarda a mallake shi, a yi masa mulki. Amma a yi masa kamar misali yanzu kana tsaye mutum ya taka ka. Shi kenan ka kalle shi, ka yi shiru, ya taka ka. Sai ka gaji, ka ce, "Ranka ya ka taka ni. Ai ma za ka ɗan gyara." Sai ce, "Ashe ba ka da kunya, ashe ba ka san girman manya ba, kai kaza, kaza, kaza." Kawai akan ka ce fa ya taka ka. So, tafiya da ta NEPU aba ce mai ainihin wuyar gaske, amma mai daɗi domin kana matsayin ɗa, ɗa ‘yantacce, mai sanin hakki, mai sanin mutunci, mai biyayya, mai amana, mai mu'amala. Wannan shi ne. Saboda haka, haka aka yi ta yi. Dole ka gani yanzu a Ghana, Bahaushe gudun NEPU ne. Dole gani yanzu a Bangui, Sadauka gudun NEPU ne. Duk Bahaushe da yake a Mubi, gudun NEPU ne. In ka je Lagos, ka je nan Itire, ko Shagamu, ko Sabo Ibadan, ka zo Ibadan, duk wa'annan Hausawan gudun NEPU ne. Ko Sado, to kai saboda me? Saboda ainihin azaba daga ɗan uwanka musulmi. Bala'i da ƙiyayya da cin mutunci daga ɗan uwanka shugabanka. Saboda haka yaran yanzu kuna da aiki. Gagari a gaban ku. Saboda haka aka samu mutane a can wannan ko ina sun tafi, aka maybe African diaspora suna can a ƙasashen West Africa, suna nan Ibadan, ko na. To, wannan rigima da aka ta yi ta cewa ɗan talaka a ba shi hakkinsa, bai ce mukami ke so ba, hatta zaɓe bai sai zaɓe ba, ba a zaɓensa. Wancan lokacin nan za a yi zaɓe zuwa a kariya a Lagos ko Kaduna, za a zo nan Kano, a zo a ce misali za a daga nan, a ɗauki mutum daga nan, a je ko Gwaram, maybe ko Ƙaraye, maybe ko Sumaila, maybe ko Ringim, a ce musu, a tara su da hakimi, a ce ga wane, shi ne jikan wane, ɗan wane kaza, kaza, kaza. Za a yi zaɓe nan da wata 6. Mun roƙe shi ya zo ya muku alfarma ya tsaya muku zaɓe. Mun roƙe shi da Allah ya haƙuri ya zo ya tsaya muku domin ya ci zaɓe. Sannan a tara talakawa, su ce, "Ah, ranka ya kai ne, to mun gode, kaza, kaza, kaza." Sannan a kawo ƴan zaɓe, kafin kowa ba shi. Saboda ai ya yarda har ya karama zai tsaya. To bayan nan sai a ce musu, ku tsaya, ku yi masa murna. Zai zaɓi nan da wata 6, amma ya ci zaɓen, ku yi masa murna. Sai ranka ya ashe kai ne kana takara, zaɓen za a yi na wata 6 ka zaɓe, muna maka murna. Shi ne matsayin su. In ka ƙi, dama ɗauri ne. Babban abin da shi ne, kana musulmi, ɗan musulmi, amma azaba da masifa ta ce kai kana Kirista. A lokacin an kama ɗan NEPU, an kai masu shirin sarakuna, saboda kawai ya yi NEPU, ya ce ya san hakkinsa, ya ce ya san girman Allah, ya san biyayya. Sai a ce ba shi da kunya, ba shi da mutunci, ya raina manya.
To gudun ɗauri sai ce ranka ni fa Kirista ne, kai kuma kana shari'ar musulunci. Don sai a ɗauke shi a kai shari'ar wajen abin naka. Domin magana shi ne, tun suna musulmi ba su shari'ar Kirista. So ka ce kana musulmi, amma gudun azaba ga ɗan musulmi ko da hanka ka ce kai Kirista ne. Wannan shi ne musiba. Duk an yi su. Saboda haka abubuwan da aka yi a baya a wancan lokacin don neman 'yancin talaka. Wani abin ya tsaya ko? Don neman 'yancin talaka. Da abin da aka yi a matsayin gwagwarmaya, da abin da aka yi domin ɗan talaka ya zama mutum. Iyayenmu 'yan nan cikin wuri, tsofin nan, masu tafiya da ainihin katako ga wancan a zaune da farin gefe bai a nan, kuma sannan ya kamata. Na ga nan ma Usaini Ibrahim shi ma da yake tafiya. Na ga su Malumfashi, ga mai shari'a can. Wa'annan mutanen nan su suka rigima, su kan yi yanzu. Duk wanda yake ɗan wani 2021 ko shekara nawa kenan? Shekaru 140, sauran nawa? Sauran nawa?
Biyu.
Ya ke kuɗa mana.
A biyu.
To yau su ne manyan malaman tarihi a jami'a, su ke kuka maka. Su ba su ga yadda mu zo magana. Kawai PRP a ɗan shekara 2. Saboda haka akwai giɓi wanda ke cewa lacuna tsakanin jiya da yau. Domin magana shi ne a tarihi, a rayuwa, idan ka san me jiya ba, ba za ka san gobe. Shi yasa ko addinin musulunci ga wata yasa mafi yawancin sa tarihi ne. Abin da kai na annaba, wai da suka sha kaza kaza da duk tarihi ne. Dan a gaya maka cewa akwai rigima ɗan adam. Mu muna yara, a lokacin da Barewa College, shi ke cewa wato a yanayin mulki ko a tarihi. A faɗarsa. Don wanda shi kuma sai yaƙi. Cewa is classified, amma bayan shekaru kamar 50 ko 40, to sai ce an yi declassify, sai a faɗe shi, domin mutum ba shi da ainihin wannan respect da aka yi a kansa. Amma na san cewa muna Barewa, ina aji biyu a lokacin, na san me ya faru. Kuma na ga ainihin me mulki a lokacin. Har wanda ya kama shi ta to kai daga ina ke? Nace da Kano nake. Nace ba mamaki. Saboda lokacin magana Malam Aminu Kano. Nake cewa to ka gane wannan fin da amma dai magana shi ne ni na san me na faɗa, amma an cewa ba faɗa cin mutunci ba ko raini ba, ko dai kawai na ganin cewa ba ne ba ne faɗa, ko na san me nake. Saboda haka jama'a da sun sha azaba, aski da kwalba, cin mutunci, saboda gundi, saboda Ila Ringim. Mara Ila Ringim yana gidansa da magariba aka sallama, ɗan sanda mai abin nan a kafa, ko tipo. Salamu alaikum. Wanda na gida kaza kaza kaza. Ya ce, "Malam, na zo kama ka." Ya ce, "Me na yi?" Ya ce, "Sata." "Me sata?" Ya ce, "Keke na kawo." Fakat. Keke ka, eh, sato eh. Ba shi ka zo na bai shi hawo amma sato shi kai. Ya ce, "Bari gida shi a babu cewa." Daga nan sai ainihin wajen 'yan sanda sai kullewa, wajen gari kurkuku. Bai dawo ba sai da aka ɗansa Aminu. Ya bi cikin Aminu da mota huɗu, bai fito ba sai samu Aminu ya fara rufe. Abin wannan fushi ne kawai na yanayin ne. Babban da akwai wani a Maiduguri, ana cewa muski gorilla. Gorilla shi ne kashi da Kanuri, saboda yanayin ne kuna rigima. A kurkuku za a je a ɗauko gwamnati kashi a huda shi. Kai da zuwa ka sai ya fara da biyu. Ana ce musu gorilla. Ma'ana abin da ke da cin mutunci na wulaƙanci ɗan adam, wanda Allah ya karrama shi saboda komai a rayuwa a duniya. Samai da ƙasai da mala'iku da rana da wata da kifi da bishiya, ba abin da aka karrama irin adam. Amma ga abin da ke masa. Saboda haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, ‘ya'yan talakawa babu shi takara. Babu gada zaɓen mutu. Babu gada kansula. Har aka zo aka kafa PRP. Da jam'iyyar ceton al'umma. Ba ta talaka ba. Al'umma ce, duk mutum da yake ana zalunta, ana zalunta, za shi shi. Sannan aka ce ta da kala guda uku. Bakar Mai azaba mai, amma ƙarshen tafiya akwai ni'ima, akwai hurriya. Shi ne siyasa. Saboda haka aka yi ta campaign. Ni wallahi ba shi a siyasa, amma ni kuma a rayuwata na yi tafi na bar tarihi cewa yadda nake jin me gaskiya. Saboda haka na je aiki a Lagos, duk abin da ke yi na yi, duk da muka yi na so sa rayuwata, na so sa shi. Na dawo Kano, na yi aure, shi ke nan makwabci na Sani Gole, Allah ya kansa. Lokacin an yi zaɓe na kai da halinka, yana kansila a Kano Municipal. Shi da waye mai abin nan, Inus ke Masaka. Za a kafa NEPU, za a kafa PRP, to suna zuwa nan gidan Sani Gole. Su amma ni, su ɗan galan tun shi ne kawai an yi. To suna ta hanyar kullum ta, wai me yana abu ne ne? Sai ce a sha za mu karanta me siyasa. Sai ce a wani ne wallahi. Kamun nan na Lagos, kafin PRP na Lagos, lokacin ma da commissioner na communication. Da Malam Dambazau, don ɗan Borno, kuma ne suna zuwa gun malam. To a gidanmu suke sauka. Inda to kullum hira shi ne PA NEPU, NEPU, kullum hira kenan. Nace wai shin malam ba ku da NEPU, me NEPU? Nace a me kaza, ai kaza kaza ce kai. Ni wannan ban gane wallahi. Sai ce mun Sule ce wallahi ba. Ya ga ka ga me NEPU ko sai NEPU? Yace wallahi kai. Mun ta kama ka za ta azaba ba za ta girma Najeriya. Wallahi ga mu malam Dambazau. Yana kamar yana kawo mafarki. Saboda haka za ka zo za ka PRP, san suna meeting, ranar zuwa safe, kawai ba ta safe. Sai shi kawai na son yi siyasa. Sai zai samu ofishin na shi dan gwamnati, malam ranar da yake. Zan yi siyasar nan, ya ake yin ta ne? Shi ba gane ba, ya ake siyasar wai? Ce, ya ake, ba gane ba. Yace kawai ka zo kawai shi ke na kai abin da ke sai ka zo mu ta yi. Sai na faɗa. Suna PRP na, suna shirin PRP a Birnin Kudu. Lokacin ta da Barau. Muka yi ta campaign ba ji, to ni wannan shauƙin na campaign ina matashi, in je in yi magana a wurin hula sama, a yi ihu, a yi kaza kaza, a yi ƙalubale ga masu mulkin wancan lokacin, ni shi ne sha'awata. Maganan ɗan PRP ne ce wallahi bai sani, ɗan PRP wallahi bai sani bai zaɓe ba, ɗan PRP wallahi bai sani ba. Mafi yawancin mu, don magana shi ne za a yi zaɓe, za a zo gari, amma a ce ba ɗan takarar PRP. Na tuna nan a gidan Sani Ilyasu. Mun zo mitin na jam'iyya na Birnin Kudu. Da su waye Malam Amadi da Tofa da su Jibo Wudil. Akwai wani mutumin Kumbotso. Wai Kumbotso? Eh, kai ko da sauran ɗan ne da su ne shugabannin ɗan kwamfani da Birnin Kudu. Muka zo muna mitin sai ga sarkin fa Ɗanbatta. To mahauci ne, kun san kuma ɗan mahauta ko? Ya sa ban riga ba a ciki, kun san dai mahauci. Sannan ina wanda akwai cewa fasa ya daɗa wannan dogon nan ya daɗe haka. Ya zo muna mitin sai ita sai ce Allah ta wani ce duk Ɗanbatta. Yanzu ki ba a ce ita ce wallahi tallahi ba dukkaninsu ba mai yin PRP. Sai da Ali na nan sai aka ce sai da Ali. Ina waje ma sai da Ali, eh, ai ba da ranka ka je takara a Ɗanbatta. Shi da kai Lagos. Mai zuwa nan jihar Kano, mai zuwa jihar Kano, akwai wannan mutumin ED manager, mutum da ake dokan da yana Ɗanbatta. Duk garin ba ɗan ba da yake takara zuwa House of Assembly. ED manager shi ne ba aka takara shi zaɓensa. Inda yake za a zo a ce wajen ba da wajen ainihin cancanta shiga takara, hukumar zaɓe. Za a ce ka biya haraji, ka kai kaza, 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 kaza. A nan aka riƙa soke ne NPRP ɗan takara. A Kaduna, duk wanda ke takara PRP ya soke shi. Haka ne? Aka soke su. Amma ko ina muka ci. A nan Kano za a zo mazaɓa, a zo a yi takara, PRP ba da takara. A cikin ba ce to PRP kuri'a 40,000, NPN kuri'a 300. Amma kuɗin mu shi ci zaɓe. A ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ɗan takarar na Garba, an soke namu na PRP. Kuma muka fito kuɗin aka zo ake zaɓe, ƙuri'un PRP da aka zane 33,000, na GNPP 15, na NPN 2,000, sai ka ɗauko na PRP Guda 1,500 sun ka ɗora kai wannan state wanda ya zaɓe. Mu kan NPN. Nan za a zaɓe a ƙofa ne ko a ƙofa nan, ko ƙofa ne, ko ƙofa ne ko ba ɗan takarar PRP, babu na GNPP, babu na kowa sai UPN da NPN. Ƙarfi ne ko? Amma saboda ainihin imanin ɗan PRP jikan NEPU, aka zo ƙarfi ga UPN ga NPN. Aka zaɓe, aka zo ce ɗan UPN shi zaɓe. Ya za ka ce ai Yarbawa ba su arewa kaza kaza kaza. A wancan lokacin ba ruwan ka kada shi ne wani ɗan adam ne. Mai siffar ɗan adam, mai kuɗi irin naka, baki irin naka, saboda haka ana gani a jikin ɗan akwai musifa, akwai talauci, akwai yunwa. To wani abin shi ne ainihin rigimar ne. Ko kana Inyamuri, ko kana Bayarabe, ko kana mi, shi ne a ga cewa duk abin da ke da ni'ima a sama jikinka. Ba ka magana addini, domin shi ne ai ni'ima akan ba, ana kan ba Allah ne. So da haka ba magana kudu ko arewa. Wani mutum Maiduguri ya je bin shi zaɓe. Yana ga tsakanin Tibi da Fulani. Duk wani ɗan NEPU da Najeriya nan kusa Kano, a nan yanzu nan a gari. Inda sai nan Ibadan ko ba sani ba ne, ne suke zuwa su wani daga birnin Kebbi, wani daga Sokoto, wani daga an koro su suke zuwa, suke zuwa. A wato fa'id. Ma'ana shine azabar da aka yi a wancan lokacin ba don takara ba, ba don kuɗi ba, ba don ba, ba da iyaka, kawai shine dan ce kai ma mutum ne kamar kowa a duniya. Ina ake. So ake kawai na aka zo aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe, aka waye gari a nan aka waye sauka, waye sauka. Aka zo da ikonsa. Duk wanda ya gani cewa ya isa ba Allah ya isa shi ba, Allah ya share shi. Wannan shi ne babbar aya. Mai ganin cewa sai shi, don shi ne jikansa, dan wani kaza kaza kaza, Allah ya ce a ni ne Allah ba kai ba. Aka gari, NPN gaba ki kaf ta faɗi. Wani ƙaton ɗan NPN saboda ainihin mamaki yana da wanda an ce an faɗi. Ya ɗauki buta sai sa aljihunsa, butar abin da ke sa aljihunsa. Domin shi ne ƙarshen ɗimaucewa. Idan kana da trauma, turanci trauma shi ne ƙarshen ɗimaucewa wajen mutane. A ce wai, a cewa Kano wai, Kano garin Bagauda, garin Bawo, garin Malam Tsugunne, garin Tsumburbura, garin Bayero, garin waye, garin duka, ba da kaza kaza, a wani ce wai ɗan NEPU ne yake ainihin mulki a Kano. Wannan abun ya muka su. Amma yi Allah ne, wanda shi ne, ɗan ce a yi masa mulki na gaskiya a kai. Aka zo zaɓe, aka zo PRP. To, haɗari shi ne idan ka yi siyasa na mulki, a mulki me za ka yi? Shi ne rigima. Shi ne ainihin kawo da ainihin dukkan nau'in gazawa a cikin ɗan adam. Ko gaza akan abincinsa, talaucin jikinsa, shi ne duk abin da ke da wannan ka share kauce shi. A kawo da wannan ƙazantar, kawo da yunwar, a kawo da sai shuwaki, ya fi haka ya a ga ɗan fes fes mai ni'ima. Shi ne aƙidar NEPU a mulki. Saboda haka, in ake ganin kamar babu za a kai ruwa ba, aka waye gari, aka kaiwa ruwa ƙauyuka da famfo. A ƙauye ta da ikon Allah, ko kai ruwa daga cikin ƙarfe. Wai famfon ne ki wai shi wai ruwa cikin ƙarfe, ruwa cikin ƙarfe. Kai mai bacci na kai gashi, kai da shi ta dan wofi kai da ana ruwa ko kana shirme, ko gashi. Saboda haka aka je aka kai wuta ko ina, aka riƙa aiki, sannan aka ce haraji kaza, duk abin da ke a matsayin abin da ya mallaki talaka, aka ce an kunce shi. Ma cewa an kashe haraji kaza, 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 bai bari duk ba wai akan magana, a'a, shine wannan ainihin ya zama da baibayi na mallakarsa. Fakat ko da sai bai haraji. Amma magana shine ana cin mutunci da wani abu, ana wulakantawa, ana ainihin azaba. Saboda haka yake wannan azabar shine nufin PRP. Ba wai a ce ba sam sam. Amma ga shine ribar gudunmowar da ribar azabar ne bi aka cire haraji, aka jangale. Aka zo aka fara ba da mutane ilimi, turo wannan abin nan na yaƙi jahilci. Aka yi ba marasa iyaka wanda za su ainihin kai adam. Saboda haka a wani lokacin akwai matasa 'yan boko a jami'a, ko su Suleiman, akwai su wannan marigayi Jalingo, akwai su Usman Yandoya, akwai su Ƙasar da yan gaske ne sun ba da gudunmawar iyaka domin sun nemi masu ilimin matasa, su Musa Musawa, su Rimin. An zo za a yi takara fa a je ko da Kano, gwamnati ake takara ba Kano ba, amma wallahi kan takara Kano takara ko an ga nan mun ce, amma babu da takara, saboda ba mai siyasa don mukami sai kawai don ra'ayi iya dan bata ko dan takara. Aka zo aka ce ba takara kaza dan nasu akwai wani kan wanda fada ya ce ba zai ba, ma'ana a ce ka zo ki gwamna Kano, amma ka ce ba za ka zo da abin kyama ne kai. Aka ce to shikenan, a sa Sani Ilyasu. Aka Sani Ilyasu, aka zo kuɗin mutane NPN, aka zo aka soke shi, mataimakinsa aka soke zai gobe. Sannan na rigima a nan Kano, a nan ko Jakar ne ko nan ne, tsakanin Dan Kura Malam da Musa Sabu Gizo ne mai takara a Senate a can masa. Bibi Faru yana takara a nan wajen sun Gabasawa. Malam kira shi ko zo, ya ce kai Sabo, ya ce kai Rimi, eh, ko san nan kai su takarar gwamna. Yace kai Bibi Faru, kai mutan sannan ka zo takarar gwamna. Yace kai Sabo, ka tsaya wurin Bibi Faru ne ko ka gani ko? Yace kai Dan Kura wannan zo kaza kaza kaza. Aka mana ba mai ci mukamin, amma wani ke kai kaza kaza kaza. To shine shi ya san ainihin me ya aƙida, ya san mai gaskiya, ya san me ainihin karamci. Sai ce to wane fa wane kaza kaza aka yi, ba ga da kwanaki sam aka zo aka ci zaɓen, aka waye gari kamar farki aka ce wai PRP wani akan aka wani aiki. Saboda haka amma abin ɗan adam dole ɗan jaraba suka cewa zan nemi afuwa mai wani kalmar da ke wajen ba da iyaka. Amma ne magana shine a tarihi abubuwa su faru, aka zo ana rigima ke rigima mara iyaka. Amma rigima shine ni na zama gwamna a wancan lokacin, kafin mu je kamfen za a zo ta girma da cika, ana ta waƙa, ana nuna kaza kaza, ana nan ana nan, sai aka sa gwamnati, sai aka ce to jam'iyya za ta ba sunayen ainihin masu mukamai ta suna. Saboda haka tunda ba kamfen ba kaza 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 ba sai mukamai, sai aka fi girma da sai aka ce gidan Sani Ilyasu triangle ne. Saboda haka aka duba sai ga wata shuru shuru shuru, aka zo aka ba kwamishinoni za su mai faru garin mulki kuma Rimi. Saboda haka sai aka zo gidan malam, gidan Sani Ilyasu, gidan Rimi zuwa gidan malam, triangle ne. Amma magana shi ne duk a matsayin influence. Anyway, aka yi aiki. Wannan abin rigima na ainihin masu son zuciya da kuma of course jifa na biya. An jefe mu, an mana ya mara iyaka. Allah ka wannan mutane da za su aka wani akwai kwanan mu. So wannan maganin, wannan abu da ka rigima da baki ɗaya kam ya fara kan fara rigima ya mu ya mu. Amma magana shine na faɗa cewa ko na gaya mana, na ce a gaya min aikin da Rimi da wani Musa aikin suke a matsayin inganta rayuwar mutane, ruwan shan, ainihin hanyoyin mota da ta gida ta kaza kaza. Shin irin aikin NPC ne ko irin aikin NEPU ne? Ai ko ce aikin da ake mutum nan PRP ake riba ta, shin irin aikin NPC ne ko irin aikin NEPU ne? 5 minutes zuwa 5. Abuwa kake 5 minutes? Sai mu kai ba. Ai gaskiya ma in PRP ne kai ba. Saboda haka aka zo aka kai ba su. So a kalli tarihi, shi meye asalin ne? Shi ne ilimi. Ilimi kuma ba shi ɗa ne, shi wanda sai shi ɗa ne baya nuna fari. Da aka zo muna majalisa aka wani da PRP ni an kawo ƙara wani ba aka yi bayanai kaza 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 kaza. Allah sani ya gana kuka, yace me faru? Nace kaza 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 kaza. Ya tashi ya je shan da nan ɗaukar littafin nan aka rubuce da nasa ya bani, ya ce so ne, eh, ya ce kashe iri ya ji cewa rigimar za mu PRP rigima ta Rigima an ce ma an kore mu wannan majalisa, wanda shine ainihin magana ta yanzu akan ainihin canji sheka. Za mu koma NPP. A tarbiyyar mutanen NEPU ta musulunci, tarbiyyar NEPU ta amana, tarbiyyar NEPU ta mutunci, tarbiyyar NEPU ta da'a, sanin haƙƙi da yin daidai, babu za a yi kace za ka mutunta PRP da kowane jami'a sai dai kawai kayan su. Sau da haka na sa majalisa na ce ni son Lamido ba son da ba na zo ta da PRP mutum da nan babu da sani ana zan PRP ne zama Lamido ba shi zaɓa, babu da son Lamido. Saboda haka sannan da ciwo zaɓe, saboda haka matsayina yanzu da kwarjini na, sunana da albashi za ka duka wakil da PRP. Saboda haka akwai haɗari da ɗauki wannan dukiyar PRP da tarihinta da wuyanta dan ta kai PRP ba zai ba. Zai na su ba da mukamin na su ba. Aka ce ni mahaukaci ne, nace eh, magana shi ne dama ai wurin dama mai hankali a cikin marasa hankali shi ne mahaukaci. Sannan Rabi Shaibu shi ma ce je yi da ruwan sauka. Na zo nan Kano samu Rimi a gidansa. Ranka ne suya ya ce na gani yau ka bar hawo. Yace kai ma za ka bar gwamna. Ka ba gane ba. Yace na gane wallahi da zai shi mu biyu. Yace ranka eh, kaga kana a in duk da NI da lokacin na can yana ko da aka kuma da aka ɗauko shi nan aka zo. Amma saboda ɗan boko ne ya zo da PRP ma da kaza kaza ya zo gwamna. Ranka da eh, kai ba san ka. An zo an yi zaɓe ka zama gwamna, gwamnan PRP. A yanzu ka ce za ka takara a NPP. Ba matsayin ko fasfo na musulmi wanda ya san menene girman Allah take. Bayan za a yi ka zo a ce ba a san ka ba, ba a zaɓe ka ba, amma da ka zaɓa da jam'iyyarsa, sannan ka zo ka ce za ka yi batta, amma ka zaɓi daga nimar abin nan kayansa ba shi. So wannan muƙamin da wannan kuɗin da wannan sunan ba naka ba ne, da PRP sai ka so. Sai mutu ai ga gwani zai takara a UPN kuma na GNPP ne kanka da ai wannan shi ne ƙarshen wato wulaƙar PRP, a ce za ka gwada GNPP a matsayin ruhi da PRP. PRP gaskiya ce, PRP ruhi ne wanda ke mai tsoron Allah, saboda ka baya da ke abin da GNPP mai za mu yi shi wallahi. Yace fahimci ya sauka. To ma me a wurin shi ne akan tarbiyyar malamin ya san mutum musan me girman Allah, musan cewa wani jam'iyyarsa wanda ba samu ba aka zaɓe mu aka ma Najeriya duniya a zo mu ɗauki nan dukkan wannan sunan gaba ɗaya mu je mu kai wajen hamayya a yaƙe shi za mu iya. Muke son mu je mu takara sai ka sai mu kuma mu je mu takara idan mun ci ba mun faɗi haka haka zai zo amma ba zai shi ya da kuma sauka ko sauka ba. Saboda haka masu sauka a yanzu ya sa yanzu domin shi ne ba san me tarihin baya ba, ba san me amana ba, ba san me zumunci ba. Domin me duk mai Najeriya yanzu daga nan Kano har Abuja har Lagos daga ƙasa zuwa Kano dukkan su 'yan talakawa ne dukkan a nan Kano a jami'in jikan Bayero da kasuwa akwai shi, akwai jikan Bayero wanda ke ɗan majalisa, akwai jikan ainihin sarkin Rumfa su waye 'yan talaka dukkan su ko so ne. Idan ka je ɓangaren shari'a daga mai shari'a shi kan shi jami'in har zuwa ta majalisa wata dukkan su 'yan talakawa ne dukkan su. Idan ka je ɓangaren gudanar na ɓangaren ma'aikata da Kano service zuwa ƙasa har zuwa mai shara sai talakawa ne. Ba inda ake mulki a yanzu aka mutum cewa kai ɗan waje kamar ni. Saboda haka ne ta gama aikin ta tafiya sun gama. Sai talaka ya yanzu magana shi ne kai talaka da ka yanzu yanzu ka san tarihi kaza, ka san me haƙƙi. So idan ana cewa tare cin hanci yanzu wa yake yi? Wa yake kewa? Idan ana ce kana kansula ko chairman na hukuma amma garin ku, garin ubanka babu ruwa famfo, babu farzar a kusa ne amma kana mukami. To idan an tafi ba wasu haƙƙi ba zai bashi. To abin da ake a yanzu shine an tun da ke an gama yantuwa ɗin ya gama yantuwa ɗin abin nan ka ƴaƴan talakawa ƴan ƙasa shekara 50 su ne yanzu mukamai ne a su za su.
Ba sai aka yi ba ba. Saboda haka shi yasa suke abin da domin shi ne ba san me ainihin tsoron Allah da amana ba, san me ainihin riƙe amana ba, ba san me haƙƙi ba. Saboda haka, shugaban taro, akwai har gobe aƙidar gaskiya kuma shi da aƙidar malam. Malam mai gaskiya ne, gaskiya sifa Allah ce. Saboda haka duk mai gaskiya shi ma da tsoron Allah. So idan za mu dawo wajen Allah, mu koma ga Allah, mu san cewa ba mai yi sai shi. Ni ɗan ƙauyen Bamaina, mun kuma Bamaina ƙauye ne, ƙauyen ƙayau. Wataƙila ba dan ɗan boko ba, ko dai ɗan dagaci ko ɗan kiwon shanu. Amma Allah cikin ikonsa, cikin hukuncinsa, ya ɗauka daga Bamaina, ya zo Birnin Kudu, ya zo kaza kaza, aka ga shi ake ni ne kawai minista. Duk duniyar nan ba ni waje. Ko babu wani mai mulki a duniya zan girmama shi ba. Amma kai da so ainihin Allah ya ce hukuncinsa ba mai zo zama gwamna. Saboda haka masu ainihin firgita akan zama mukami su firgita suna ga cewa abin nan akwai haɗari. Domin shi ne wanda ya gwamna yanzu, ni da yake yanzu, yanzu zama gwamna ba Allah yi shi ba. To da ce na yi biyayya ga jam'iyya yana kaza kaza, ya zo gwamna yanzu ce Allah na gode, tunda kaza gwamna na gode, huta ne ba ba Allah huta. Abin da ke gane yanzu. Saboda haka mukamin ake kira har a waye gari ɗan talaka cikin talaka ya kira gwamnan talaka ya ce da wajen jam'iyya. Na faɗa cewa kai mutum fila ya koma wata jam'iyya daban shi ne kamar sata, shi ne corruption, domin shi ne ka ɗauki kayan PDP da sunanta da mukaminta kurjinta ka je ka je kuma APC, amma kana yaki da wannan abin. Saboda haka a yanzu babu aƙida ba siyasa, amma kar shi ne ku ƴan NEPU ku ce Allah kun gode, domin shi ne mai yin dai ɗan talaka ne. Da mai yin da wannan kama karen cin mutunci shi ya ɗan wanda shi kan wani. To a yanzu mai yin jikan ka ne, jikan talaka talaka. So idan ana so a samu malamin da ke san me Allah, me girman Allah, za da ke kalle ka ce maka wai kai kirista ne kai, kawai don siyasa. Ba ce fasto ba, a kan ko da PDP ko? A me lokacin da ke PRP mu ne masu bayan Allah, amma zo da PDP yanzu na zama fasto, ko da kawai na kirista ko na zama kirista. Sannan malami ya hau mumbari ko kuma ya zo da ce wai ba saboda tsoron Allah, wai rigar sa ɗaya da ya sannan kuma wai gidansa kujerun ba tukuna naira yana ciki. Dan a gina mutum wato ainihin mai tsoron Allah. Ya za a yi Allah ya ce na yi duniya domin ɗan adam. Ka bi ni ka yi aiki sannan baka ni'ima ta mara iyaka. Sannan ka mutu ka zo baka san baka ni'ima aljanna. A zo a ce talauci shi da kuke babu riga ɗaya, shekara 6 riga ɗaya, ai sai riƙe wari. No really. Amma wani a gina shi cewa ai wai shi ne takawa, kai tsoron Allah. Ko ba haka. Saboda haka a yanzu an koma amfani da addini akan jahilcin yara. Amma dai magana shi ne kuma me malamin da talaka ne shi, mai ji magana talaka ne shi, mai mulki magana talaka ne. Saboda haka ba dan ne mu gefe ba, wannan magana ba sai sai. Saboda alhamdulillah, aƙidar PRP da NEPU, a muka godiya. Ta gama ainihin aikinta na ainihin ɗan talaka. Cewa a yau Kano a nan ba mai shiga takara sai ɗan talaka. Kuma an wage saboda ainihin ba su ma mai tarihin ba ba, na da ake ba. In za a yi takara yanzu aka ce maka, kai zo malam, kai ne takara a PDP, kusa sai kuma APC. Kusa sai kuma haka. So yau mukami to da kake da yaro zo nan ga aljanna, nan ga jahannama. Aljanna kana matsayin talaka. A jahannama kana matsayin kansula, sai ce zan je jahannama kansula. Haka suke yi. A me ka ce kansulan ainihin kansulan jahannama akan talakan aljanna. Ba ka yi shi ke ba. Saboda haka muna ba mai musu. Sun tashi sun sangarce. Haɗarin shi ne biyar da shekara 25 yanzu ko 30 na shekara 30 iska. Wa'annan yaran suke za su a ƙwace wayar mota a yi fasadi, ba abin da ba a yi na fasadi. Wannan su ne gaba, su ne 'yan shekara, shekara 30, shekara 60. A bayan gida ce tsohon ɗan shekara ɗan asir tsohon ɗan ƙwaya, tsohon kaza kaza. Ba mu da future. Gara a fara da ya za a yi mutumin a koma kan aƙidar NEPU ilimi, tunda shi ne farkon ɗan ilimi. A gyara duba kan yadda mutum a gyara curriculum. Ya za a ce ka da matsayin ne fita idan ka za a ilimin Ilimin ake gyara yanzu, to shi kenan mu maganin gobe mu sai mu samu in ba haka ba. To arewa ne Bahaushe da yake a yanzu. Guda ne wanda saboda kawai dubu tsoron babu shi zai je ya je gari ya ƙona garin, ainihin ya rufe matan mutanen sai su taimake su. Yaro Bahaushe na Kano a ƙarfi layi ya zo da spana ko abin da ko ne ko da ba so ka maka ya ƙwace maka waya baki. Saboda haka akwai aiki a gaban mu iyaye mara iyaka. Saboda haka Sama'ila, ku duba da curriculum, ku duba shin yaran ku me suke yanzu, me hankalin su, me tunanin su, sun san me suke? Domin ana cewa in sun ka san cewa da be found worthy in learning and character ko? To fine, to akwai learning, yes, amma akwai character din? Akwai character? Zan iya cin rashawa, ana cewa rashawa kaza kaza kaza. Ka taɓa ganin jahili ya ci rashawa? Ka taɓa ganin jahilin perm sec? Ka taɓa ganin jahilin perm abin nan director? Ka taɓa ganin jahilin president? Ka taɓa ganin jahilin perm abin nan gwamna? Duk masu harkar kuma kaza kaza, yan talakawa ne wanda ke masu ilimi. To idan ba su ne suka wani abu suke nan, ƴaƴan talakawa, domin duk mai mulki a yanzu dan jami'a ne. Kuma an ce ana corruption. So da haka shin jami'a ta zama renon 'ya'ya masu corruption? No, really. Saboda haka duk ne ga cewa 'ya'yan masu so yanzu cewa an gyara tarbiyyar su, an sa kan yabon wani ce domin shi ne nan su ne manyan. Alhamdulillah, mu mun yi siyasa saboda Allah, kuma Allah ta zuciyar mu. Ba mu yi cin mutunci ba, ko ne mu kare ba, haka kawai Allah ya kaddara. Saboda haka na fata ƴaƴanmu na yanzu su bar firgita da talauci. Sun fi sai wani ya kaza, a'a, su natsu, mu yi musu addu'a zuciya ta sanyi, sannan a gyara su su tare mai kyau, sai da za ta yi ko ɗan kasuwa ne kai, ko a ce kai ma kai kan matsayin babba wanda ke sa hakkinsa. So muna buƙatar mu yi ayyukan addu'a yau domin ƙarfi ne, wallahi sun baza sun shirye. In ba su dawo ba, to mun shiga. Saboda haka shugaban taro, yan uwana a nan dukkanin ku yan PRP ne, PDP da kuma jikokinsu, da wannan yaran suke jami'ai yanzu, su ainihin Ismaila da su Mustapha, da su dukkanin ku ilimin ku na PRP ne, ku ne jarin mu zaɓe. Saboda haka a biya jarin hakkin naka da shi ne kaka ce naka a kai naka a'a, ai abin da ke zai inganta ƙasa. So kawai da ke ko kana malamin makaranta, ko kana wani tax collector, ko kana yin kai shi ne kai abu domin gina ƙasarka, domin ai tsoron Allah. Wannan shi ne matsayin da yake dama, shi ne PRP, shi ne kuma shi ne aƙida, shi sai aƙida ilimi ce ba ta rawa. Assalamu alaikum.